Shiki na samun wannan nutsuwa ɗin idan an yi aure. Wani abin da ya kasance mallakin ka ne, kana nan da baka nan. Ana sharɗanta adalci a auren sunna. Kawai su za ta kalla.
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yan uwa masu sauraro, na yi muku fatan alkhairi kuma maraba a wannan shiri namu mai tarin albarka, ma'ana gida da yake cike da sa'ada. Ɗazu mun tsaya a bayanin da wannan baiwar Allah take wa ‘yarta, nasiha da take mata lokacin da za ta tafi ɗakin mijinta. Mun yi bayanin abubuwan da ta fara gaya mata. Na farko, ta mata bayani akan magana lalle ta kasance tana da ƙana'a, ma'ana tana da wadatar zuci, sannan kuma ya kasance yarinya ce mai yin ji da biyayya game da mijinta, sannan kuma ta yi ƙoƙarin duk abin da za ta yi ya kasance ta yi ƙoƙarin ta ga mijinta bai ga wani abu wanda baya so ta tare da ita ba. Wannan abu na uku kenan. Abu na huɗu da baiwa Allah nan ta gaya wa ‘yarta shine me? Ta yi ƙoƙarin duk abin da zai ji a jikinta ya ji ƙanshi a jikinta, ma'ana kar ya ji wari a jikinta ko makamantar irin wannan abubuwa. Kaga wani abu ne mai matuƙar muhimmanci, abu ne mai matuƙar muhimmanci a rayuwar aure. Koyaushe ka doshi matarka ka ji ta tana ƙanshi, koyaushe ka doshe ta ka ji ta tana ƙanshi. Wani abu da ta gaya wa ‘yarta nan ba ƙaramin abu ba ne ba, ba ƙaramin muhimmanci gare shi ba a rayuwar aure. Nawa ne zaka ga mace ta zauna babu magana turare, dan roll on ɗin nan, abin da ake dan shafawa ɗin nan wanda ke kawar da irin warin hammata ko makamantansu ɗin nan, nawa ne zaka ga take wannan? In ma baki da wannan kuɗi, ai akwai abubuwa da yawa na gargajiya wanda zaki iya yin su wanda zai sa jikin ki ringa kanshi daidai gwargwado. Matakin farko, kamar yadda ɗazu na yi tsokaci, shine mai kasance ki ware kayan da zaki ringa girki da su. Misali, lokacin da kika ware wannan, ya kasance lokacin da zaki shiga kicin zaki wani aiki da zaki gumi da jikinki zai kama hayaki ko zai kama wani warin da ba kya son shi, kin ga kina gama zaki tafi ne ki je ki cire wannan kayan ki aji, sai ki wanka. In dai da wanka, wannan ruwa da kike ganin sa nan babu abin da ya bari na wani maganar wari ko da sauransu, yana tafiyar da abubuwa sosai. Shi yasa aka shar'anta mana shi ai. Shi yasa aka shar'anta mana shi. Idan kuma kina da damar da zaki sai turare, ki je ki sai turare. A nan gurin kuma yana ɗaya daga cikin abu mai matuƙar muhimmanci da ya kamata mazaje su ji tsoron Allah a kansa. Gaskiyar lamari, musamman mazanmu na Hausa Fulani ba sa lura da wannan ɓangaren gabaki ɗayansa. Ɗai ne namijin da zaka gani cewar a cikin banda kuɗaɗen gudanar da ayyukan gida na ci da ciyarwa da zai bayar, ya yi ma tunanin cewar ga wani abu da ya ɗauko a jihunsa ya ba wa matarsa ya ce ki je ki sai turare ko irin kayayyakin ƙanshi da sauransu ɗin nan. Ba ma yin wannan abu, wanda kuskure ne wannan. Akwai dai wasu ƙabilu wanda alhamdulillah su wannan sun shahara da wannan abu. Kusan abin da ma suke kashe wa turaren kusan ya fi da yawa ma da abin da za ma su ci a jikinsu ko kuma su ɗaura a jikinsu, su ci a cikinsu ko su ɗaura a jikinsu. Za ga abin da suke ware wa turaren ya fi ma wannan yawa. To a nan gurin gaskiya yana da matuƙar muhimmanci. Mace a nan gurin ba haƙƙinta ba ne kaɗai ta nemo wa kanta turare. Domin me? Lokacin da zarar ta aure ka fa, duk wasu nauye-nauye na harkar gudanarwa, cinta da shanta da makamantan waɗannan abubuwan suna wuyanka ya kai miji. To dan menene ba za ka yi mata wannan ba? Za ka mata ci, za ka mata sha, amma me? Abubuwan da za ta gyara jikinta, ta burge ka, ta maka kwalisa, ta maka rangwada, ya kasance ta cire maka dukkan tunanin wata ƴa mace. Kana shigowa gidan nan ka ringa jin kawai kana wata aljannar duniya ne, ba ka yi mata su ba. Sannan kuma me? Ka fita ka ringa zaginta a waje ko gurin abokai ko ana hira ko makamantansu, kana yada mata magana cewar bata san yadda za ta ringa tarairayin miji ba. To kai me ka taimaka mata da shi na yin wannan? Baka taimaka mata da komai ba. Ka ba ta ci da sha, eh alhamdulillah, wannan babban abu ne a addini. To amma ko me, akwai wasu abubuwa su ma da ya kamata a ce kana da gudunmawa 100% a kai Gurin ita karan kanta ta gyara kanta ta ɓangaren yadda za ta taimake ka kai karan kanka ka daina tunanin wata, ya kasance ta ɗauke maka hankali akan dukkan wata mace a duniya in ba ita ba. Don haka da wannan nake fatan cewar samari wanda suke aure da mazan da suka jima da aure, ya kamata gaskiya mu gyara wannan al'adar. Ba al'ada ba ce mai kyau. Mu ƙoƙari duk yadda a gidanmu mu ringa sa masa turare, shi karan kansa gidan. Sannan kuma ita wannan baiwar Allah ya kamata ka ɗauke ta fa kamar zinare take a gurinka. Mace mace ce, abu ce mai matuƙar girma da mutunci a addinin musulunci. Kina da kima, kina da mutunci, kina da girma. Ya kamata kai miji yadda ka je ka auro baiwa Allah nan cikin mutunci da iyayenta, ya kamata ka mutunta ta. Duk mutunta ta shine ka alkinta ta. Alkinta ta nan duk wani abun da zai taimaka ya sa ta cikin annashuwa da jin daɗi, kai karan kanka ka ringa ganin ta yadda ka san wata zinari ce a gabanka, ya kamata kai mata. Don haka turare yana da matuƙar muhimmanci. Wasu matan kuma suna da matsala, mazan za su yi ta wahala su je su siyo musu turaren da dukkan kayayyakin wannan ƙanshin da sauransu, amma wallahi ba za ta sa ba, ba za ta saka ba. Idan kaga ta ɗauko harkar turare tana wannan da sauransu, to unguwa za su tafi. To kaga musiba ce wannan ai. Wannan yake jawowa daga baya sai mijin ya daina, ya haƙura kawai. Saboda yana ganin wahala yake yi kawai, shirme yake yi, yana ta yowa, yana siyowa, yana kawo miki, amma mai kwata-kwata kamar bai yi ba. Zai ga ƙarshe menene amfani, sai ya tattara kawai ya daina. To ya kamata ke ma ki ji tsoron Allah. Idan kin samu a ɗan abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya hore miki na harkokin wannan, ya baki wasu 'yan kuɗaɗe a hannunki, ko kina da wasu 'yan kuɗaɗe kika siyo, ko iyayenki sun siyo turare sun ka miki, ki amfani da shi. Idan babu, ki nemi ya ka miki. Saboda me? Jin daɗin sa ne shi karan kansa, ba wai ke kaɗai ba. Ke za ki saka ki ji daɗi, ke ma a ranki ki ji sanyi, domin turare yana da wannan abu, yana da shiga rai, yana ɗaya daga cikin abin da yake wa mace tasiri turare. In ta saka shi, ita karan kanta za ta ringa jinta a wata duniya take rayuwa, kamar ba a duniyar da ta saba rayuwa take ciki ba, musamman in mai ƙanshi ne, mai daɗi, mai sanyin ƙanshi. To lokacin nan shi karan kuma karan kansa mijin yana zuwa ɗin nan, kika je kika tare shi, yana shigowa gida kika je kika tare shi, kina ƙanshi, kin fesa turare, kin wannan da sauransu, to wallahi fa tunaninsa sai ya canza. Idan ma yana da wani alƙawari, in ba alƙawarin nan na wajibi ba ne ba, kawai irin dai haɗuwa ne da abokan nan zai, wallahi babu inda zai je. Saboda me? Ya samu kyakkyawan taro da turare da masauransu, yana doso ki ya ji ki kina ƙanshi, ina zai je? To zai ringa tunanin cewa in ya fita ya bar wannan ƙanshin da yake ji a jikinki, babu inda zai je ya same shi. To sanin wannan sirrin da ke tattare da turare da wannan baiwar Allah ta shi sa ta gaya wa yarta cewar duk abin da za ta yi shine ta yi ƙoƙarin ta ga cewar ta tanadi turare, kar ya kasance ya ji wani abu, ya shaƙi wani abu a tattare da wannan yarinyar in ba ƙanshi ba. Abu na biyar a gurguje shine mai ta gaya mata ce duk yadda za ki ƙoƙarin shirya masa abinci kafin lokacin da ya kamata ma a ce ya nema. Wani zai mamaki, to menene maganar abinci da har wannan baiwa Allah za ta zauna ta ringa gaya wa yarta? Abu ne mai matuƙar muhimmanci, abu ne mai muhimmanci. Abinci yana ɗaya daga cikin abin da in mutum bai same shi ba ko bai nutsu da shi ba, ba zai taɓa samun kwanciyar hankali a gidansa ba. Ya je ya wahala tun safe, ya fita yana make-make na nemo abincin da sauransu, ya nemo, zai dawo gida ne yana gajiye tikis, yunwa yake ji, bai ci abinci ba a waje, bai ci abinci a wannan ba, ya tattaro yunwarsa yana so ne ya zo ya zauna abincin da wannan baiwar Allah da yake ganin ta kamar zinare a gurinsa, ya auro ta, yana son ta, yana ƙaunarta, abincin ta yake son ci. Sai da ya shigo gida, yana shigowa gidan nan kawai sai ya zo tarar da babu abincin nan, ko ba a gama ba, yana kan wuta. In ya haƙuri yau, ya yi haƙuri gobe, ya yi haƙuri jibi, ba zai iya ba nan gaba. Saboda me? Yunwa da kike ganin ta, yunwa za ta iya haukata mutum. Kowa ya riga ya sani, mazanmu da matanmu, yaranmu da manyanmu, lokacin da mutum yake jin yunwa fita yake cikin hayyacinsa gaba ɗaya. Gabaki ɗaya ba zai gane komai ba. Komai aka taɓa shi faɗa kawai wai yake yi. Zai zama maka kamar wani mahaukacin sa ne. Wannan namiji da mace duk mun san wannan. To balle ga mijinki wanda yana ganin cewar ya fita, ke kaɗai ce misali a gidan, sabon aure ce ke, ko misali ba ku jima ba kin samu misali haihuwa, yaron ki ɗaya biyu, wannan duk ba zai hana ki yin aiki da sauri ba.
Dan menene ba za ki tsara rayuwarki ta yadda zai kasance kin gama masa abinci lokacin da ya dace ba? Sai ki tsara. Ya fita lokaci kaza, ya kasance kina da wani tsari a rayuwarki wanda zaki tafiyar da rayuwarki a kansa. Ya fita lokaci kaza, don haka yes, yana dawowa ne da rana ya ci abinci ko a'a? Baya dawowa. Baya dawowa, to ya kamata ni kaina abincin rana nan in gama shi da wuri, saboda me? In samu cikakken lokacin da zai iya yiwa zan yi baki, zai iya yiwa yan uwansa za su zo, zai iya yiwa mahaifiyarsa su zo gidan nan ziyara. Don haka ya kamata idan ƙarfe, mu al'adar mu mun saba muna gama abinci misali ƙarfe 1, to ni ya kamata ne ya kasance duk abin da ake ciki ƙarfe 12 na gama abinci. Bayan na gama abincin nan, na wanke kwanuka na, na wanke kicin ɗina, na gyara shi kwas-kwas da sauransu, ta yadda komai ya zo gidan nan nid da rana, guri a bushe, a dandaɓe, komai cikin tsari da sauransu. Haka idan ya kasance yana dawowa ne da rana, yau wato tunda yana dawowa da rana, ya fita da safe, ya dawo da ranar cin abinci gida, to ya kamata idan ƙarfe 2 na san yana dawowa, tun ƙarfe 1 na gama shirya abinci, na je na zauna na ajiye abinci a daddumar da muke zama muke cin abinci ko makamantansu. Kin gama shirya duk abin da kika san cewar bawan Allah nan yana buƙata na abinci, yana son shi, daidai iya gwargwado, daidai iya abin da kuke da shi, Allah subhanahu ta'ala ya hore muku na abinci. Kin gama wannan, kin je can kin wanke kwanukan abinci, kin gyara kicin ɗinki, kin goge shi, kin tsaftace shi. Ke kuma a lokacin da kin je kin fesa wanka. Kar ka ga cewar ai ɗazun nan da safe na yi wanka, yanzu da rana ma sai na ƙara. Ai mace abin da ake so ya kowace ke kasance kina cikin yanayi mai ban al'ajabi, mai ban mamaki, mai ban sha'awa, yanayi na ƙanshi, yanayi na tsafta. Da haka a lokacin da kina gama wannan girkin, ki je ki wanka. Bayan kin wannan wankan, ki zo ki fesa ado, ki zauna kawai kina jiransa. Ƙarfe 2 da yan saura ɗin nan, kin san da ba da lokacin yana shigowa ɗin, ki tashi ki je ki tare shi da kaya a hannunsa, ki karɓa, ki shigo masa da shi, sannu da zuwa, sannu da zuwa, ki kawo masa ruwa mai sanyi, musamman idan ana rana, ya kwaso rana da sauransu, ki kawo masa ruwa. In ba ku da firiji, to akwai yan randa ɗin nan da ake yi tana yin sanyi da sauransu, irin ɗan tulu da sauransu ɗin nan, abin da dai Allah ya hore miki, tunda ya san shi ne a gidan, shi karan kansa zai yadda da iya abin da kika kawo masa ɗin nan. Ki dai nuna masa me kulawa a lokacin. Ki zo ki zaunar da shi, gashi nan, bismillah baban wane, ko kuma wance, ko kuma irin sunan kika sa masa wanda zai ji daɗi, misali wanda yake shari'a ta baki dama. Ba ki je ki nemo wani suna irin sunayen arna ba, wani John ko wani Joseph ko waye da sauransu. Akwai sunaye da yawa na shari'a wanda ta baki dama za ki iya masa laƙabi da sunan ɗansa, ko da a lokacin buku haihuwa, wani sunan yaro kake so, ko wani sunan yaro, baban wance, baban wane da sauransu. Abu ne mai matuƙar muhimmanci, yana daɗi, kuma wannan yana ƙara soyayya, yana haɓaka soyayya a zukatan ma'aurata. Kin zaunar da shi, ya zauna, kin ba shi ruwa ya sha, ya samu hutu. Inda zafi ne kina masa fifita ko makamantan irin wannan abubuwan, inda fanka ko AC ku kunna. To lokacin nan kina buɗe masa abincin nan, to shikenan. Na farko tukunna kin fara buɗe masa hanjinsa tun kafin ya ma fara cin abincin. A lokacin nan zai san cewar eh, lalle tabbas wannan yarinya bai yi asara aure ba. Zauna ku zuba abinci kuna ci, kina masa hirarraki na wannan, ki tambaye shi ya yanayin aikinsa, ya kaza, ki ringa nuna masa cewar koyaushe ya ringa wannan da ya kare je ya ringa wahalhalu, ya ringa wahala da ma'ana ya ringa wahalar da kansa yadda ya wuce iyaka saboda ke za ki iya zama da irin duk abin da ya samu na wannan, za ki yadda da wannan ko irin wannan dai wasu maganganu da zai ringa samun nutsuwa, ki ringa ƙarfafa masa gwiwa akan neman arzikinsa, akan neman kuɗinsa da sauransu. Kuma ki ringa tuna masa Allah a lokacin cewar ya fa kamata duk abin da za ka yi kasance kai ƙoƙarin ka kama na halal gidan nan. Ki nuna masa cewar ke ba baƙuwar zafi bace ba, duk abin da Allah subhanahu wataala ya hore masa na halal ya kawo gidan nan zaki iya rayuwa da shi. Don haka kar ya ɗaga hankalinsa ko ya ringa ganin cewar ba a kaza ko zaki tashi hankalinki ko zaki kaza ko waye da sauransu. To lokacin da mijinki ya san cewar kina masa irin wannan, to za ku zauna cikin aminci da wannan da sauransu. Ko ba zai je ya ringa kawo miki wannan ba. Kin ga duk me ya jawo wannan fa wani buɗe wani share fage ne kike masa kafin ku fara cin abincin ko kuma kuna ci. Lokacin kuna cikin cin abincin ko gama, ki ba shi ruwa ya sha da waye da sauransu.
Idan yana buƙatar hutawa ne, ki je ki raka shi ya huta, ya koma gurin aikinsa. To wallahi ina tabbatar miki zai tafi ofis ne ko ya tafi gurin aiki ko kasuwa ɗin nan yana tunanin ki. Allah Allah zai yi a tashi daga gurin aiki ko ya tashi da kasuwa ya dawo gida. Kuma ba shi babu cin abincin wata a waje. Amma yanzu abin da zai baka mamaki shine ka tafi guraren da ake sayar da abinci. Idan ka je ka ga maza yadda ake layi ake jiran abinci, an zo kowa an zo an baje babbar riga an ajiye hula kawai ana hira ana wayar da sauransu ana ta cin abinci. Wallahi sai kai mamaki, bakin ciki. Wani zai maka hujjar cewar matarsa bata iya abinci ba, ɗaya kenan. Wani zai maka hujjar cewar yanzu ya san ko a yanzu nan in ya koma gida lokacin nan yana tsakiyar jin yunwa, ƙarfe 1, ƙarfe 1:30 zuwa ƙarfe 2, rana ta garje yana matsanancin jin yunwa, ya ce to wallahi ya san ko ya koma gida matan nan bata gama abinci ba. Wata ba ta tashi ma magana cewar aje a nemo mata kayan cefanen abinci mata aiki yara su siyo sai lokaci sai bayan azahar. Lokacin nan ƙarfe 1 ta wuce tukuna, sannan za ta tura gurin mai kayan miya a kawo mata abinci, a kawo mata kayan miya, ta zo ta ɗora abinci. Da haka zai maka hujja da wannan. Ko ya je gida yanzu ba zai samu abinci ba, da haka ya taho waje a nan gurin zai zo. Kuma a wannan irin waɗannan guraren nan babu irin tsiyar da ba a haɗawa. Akwai mutanen kirki, ba an ce duk wanda suke zuwa cin abinci a nan gurin ba mutanen banza ne, a'a. Akwai mutanen kirki da larura ce take fito da su su zo su yi. Ko dai ni gidan yayi nisa ba za su iya komawa ba, ko kuma matsalar daga gun matan ne, sun san ko ta ko sun koma ba za su samu abin da suke so ba, ba a gama ba. Ko kuma wata matsalar ta daban ita ma, wanda yana da kyau iyaye ya ma ya kasance sun lura da wannan. Abincin shi karan kansa ya kasance yarku bata iya shi ba, akwai matsala, akwai matsala. Da haka ba gata ba ne ba, musamman ya'yan da suke gidan da suke da hali. Kiga cewar yarinya ta taso ta fara girma ta komai, ba a koya mata wani abu na irin koyan abinci ko makamantansu ba, yadda za ta girka. Yau a sa ta dan fara yi mana miya ki kaza, in ta yi iyayen suka ci, tunda ya ku ya ku ne, duk iyali ne guda ɗaya. An yi abinci yau, wance ta yi abinci, an ji bai wannan ba, abu kaza ɗin nan da bai daɗi ba, to matsalar da kika samu shine matsalar kaza ne, bai ki sa kaza daidai ba, ko kin sa shi yayi yawa, ko kin sa shi yayi kaɗan, ko baki saka kaza ba, ya kamata ki saka saboda gaba. Bayan kwana ɗaya biyu, yau wato shikenan kin je ki mana abinci kaza. Amma fa ki tana cewar bayan ranar da kika yi kin yi biki kaza ba, ko kin yi yayi yawa ko yayi kaɗan, ya kamata ki gyara wannan. Yau da gobe shikenan, da haka za ta koya. Saboda me? Ya kamata ku ringa tunanin cewar baiwar Allah nan ba fa tare da ku za ta zauna dindindin ba, dole fita za ta yi ta tafi wani gida. Zai iya yiwa kuma yanayin aure ba lalle ba ne bai kasance gidan da za ta tafi yadda kuke da yar aiki a nan gurin, a can ma tana da shi. Ya kamata ku gina rayuwarta ne akan rayuwar ta samu gashin kanta ita kadai. Sawa'un da yar aiki da ba yar aiki, yar ku za ta iya rayuwa da mijinta lami lafiya. To wannan ita ma matsala ce. Nawa ne yanzu zaka ga iyayen da suke koya wa ƴaƴansu abinci? Sai ka ga yarinya zuƙeƙiya, duk inda ake kyan kyau yarinyar nan ta kai gurin kyau, ka ganta da ladabi da komai, amma matsalar wallahi ta ma abinci ba za ka iya ci ba. Nawa ne za ka gansu idan suka yi baki, tashin hankalinsu shine kawai su ji cewar za su yi bakin da za su zo gidansu, saboda me? Abincin da za su ba su. Ba rashin abincin ba ne, gashi nan an siyo komai, duk irin kayan haɗin abincin da ake ji da shi ya siyo, yana da damar da zai iya siyowa ya kawo. Amma ina matsalar take? A iya sarrafa abincin ba iya ba, ba iya ba. Wanda ni ina ganin laifi na farko da za su ɗauki laifin da wanda suka fi kowa laifi a wannan shine iyaye, saboda mai sakacinsu ne. Wannan kuma ba gata kuke wa 'yarku ba, ba gata ba ne ba. Ku koya mata yadda ake girki, ku koya mata yadda ake abinci kala-kala. Duk talaucinku ba abinci ɗaya ba ne ba, akwai abinci kala-kala, akwai tuwon nan, tuwon nan kala-kala ne, akwai tuwon dawa, akwai tuwon masara, shi karan kansa akwai yadda ake sarrafa shi. Duk talaucinku wani za a yi shi da surfe, wani makamantar irin waɗannan abubuwa. Ku koya mata abubuwa kala-kala, daidai gwargwado, daidai iya abin da aka yi wannan. Idan ta saba, lokacin ta je gidan mijinta ba ta da matsala, ba ta da matsala kwata-kwata. Za ta yi masa abinci da zai gamsar da shi, ya ji daɗi, ya daina tunanin ya fita waje nemo abinci. Amma akwai wanda da yawansu suna tafiya waje su je su ci abinci a can gurin. In aka ci abincin ba fa kuma matsalar wannan cin abincin na waje, lokacin da ya je cin abincin nan ba fa ya fa tsaya akan cin abincin ba ne kadai.
Na farko tukunna awoyin da za a ɓata a gurin na ana hira, na farko dai kafin a ka abincin za a ɗauki mintuna. Za su iya haɗuwa da kowane irin mutane, mutanen kirki da mutanen banza a wannan gurin. An aka gama cin abincin, duk wanda ya je gun nan ya gani, yana gani. Ana gama cin abinci ko ba wai tashi za a yi a tafi ba, a'a, hira ce za a dasa sabuwa. Zai iya bayan cin abincin kuma a gefe akwai masu ɗan nama, su ma a ce su yanko su kawo. An gama ci, akwai gefe can akwai masu ɗan shayi, a ce su kawo. Ko ba shayi ba, ɗan irin ɗan soɓaro da nan ko ɗan wani abu dai mai sanyi. A lokacin nan sai kiga kafin a gama ci abincin sai an ɓata awa 2 awa 3 ana zaune ana hira. A nan gurin babu irin abin da ba a yi. Alaƙoƙi na banza da mata na banza babu irin wanda ba a haɗa a gurin nan da sauransu. Sai kiga mijinki lafiya lau, yau da gobe ya fara jinkiri baya wannan saboda wasu alaƙoƙi da yake can gurin da sauransu. Yau gobe jibi gata ba a ankara ba, wata ɗaya wata biyu sai ki ji shi kenan kawai ya tafi, ya faɗa hannun wata ko ya faɗa hannun mutanen banza, maza ko mata. Wa ya jawo musu? Ke ce kika jawo lattin abincinki ko rashin iyawarki ko makamantan irin waɗannan abubuwan. To saboda wannan uwar ta san matsalar da ke tattare da wannan, yasa ta ja hankalin yarta akan wannan. Abu na gaba da ta yi mata nasiha akan sa, ta ja hankalinta akai, shine me? Duk yadda za ta yi ƙoƙarin ta ga cewar bata takura shi lokacin da zai bacci ba, ba takura shi a lokacin da zai yi bacci ba. Abu ne mai matuƙar muhimmanci. Wata za ta ga cewa wannan ai ba shi da menene ma sai an zo an ce ga yadda ya kamata ki wa mijinki in zai bacci ko da sauransu. Akwai matsala, akwai matsala. Akwai ita wata baiwar Allah da ita gabaki ɗayanta ba ta da lokacin da za ta je ta kawo matsalolin gida in ba lokacin da mijinta ya kwanta zai yi bacci ba. Ba ta da lokacin da ya dace ta gaya masa matsala ita a tunaninta sai lokacin da zai bacci. Ya zo ya dawo ya gaji, ya ci abinci, yana buƙatar ya huta da sauransu. Yana zuwa ɗin nan zai huta kawai za ta zo, yawa baban wane yau ai kaza baka ba mu kuɗin kaza ba, kaza ya ƙare, kaza da kaza, sannan me wannan ya zo ana bin bashin kaza da sauransu. Gabaki ɗaya za ki rikita shi ne kwata-kwata. Hutun da zai samu, ya samu hutu, kwakwalwarsa ta huta, ya samu ma lokacin da zai zauna ya tunani da waye da sauran, babu shi kwata-kwata. Kin zo kin jirkita masa shi, kin lalata masa wannan baccin da wannan tunanin gabaki ɗaya. Yasa yawanci zaka gani a wannan lokacin ake samu ake faɗa tsakanin miji da mata. Za ki ga a lokacin ana ta masifa ana faɗa. Saboda me? Ya zo yana tsananin sanya bacci, ke kuma kin zo ina baki ba shi dama ba. Don haka a lokacin nan ta mata nasiha akan cewar ya kamata duk abin da za ta yi ta lura da lokacin da yake bacci, ta lura da lokacin da yake yin bacci, kar ta je ta kawo masa wani abin da zai zo ya lalata masa san jin daɗin yi wannan baccin. Wanda kuma a cikin wannan magana za mu iya fahimtar cewar kamar akwai ishara take mata akan yadda ya kamata a matsayinta na mace ta iya ƙoƙarin ta gamsar da shi ya samu ya bacci lafiyayye ta hanyar ta biya masa buƙata, ko kuma ta zo ta ɗan yi masa wasu wasanni dai da zai tafiyar masa da wata damuwa ya samu ya yi wannan baccin isasshe. To amma nawa ne ake irin wannan? Nawa ne yanzu mace mijinta zai ce zai bacci, ta ce masa to shikenan mu je raka ka kai bacci, ko da ko ba zai buƙace ta ba, ko da ba zai buƙace ta ba. Ai ba koyaushe ba ne ba ba koyaushe ba ne duk lokacin da namiji zai bacci sai ya kwanta da matarsa. Ba wannan ba ne ba. Ba wannan ba ne ba. Rayuwar aure ba wai kawai ta takaita ba ne ba kadai akan maganar kwanciya ko saduwa tsakanin miji da mata. Ragowar abubuwa na al'amura da za su gudanar a tsakaninsu na wasu ayyuka, ka taya can, a zauna a yi hira nan, a ji daɗi nan gurin, a irin waɗannan abubuwan su karan kansu ai su ne abubuwan da suke daɗaɗa ma har ma a ji cewar ma ana son a je a biya wannan buƙatar. In ba zaman lafiya, ba kwanciyar hankali, ba magana mai daɗi, ba abubuwa da za su ja hankalin miji ya ji cewar yana nutse da matarsa, wala ba zai yi sha'awarta ba, ita ba za ta yi sha'awarsa ba. To amma lokacin da ce miki zai bacci, ko da ba wai yana nufi ba yana son zai sadu da ke ba ne ko makamantansu, ki je ki raka shi. To shikenan bacci za ka yi, to an gama cin abinci shikenan, to taso mu je. Tafi ki je ya kwanta, ki masa tausa ko makamantan wasu abubuwa da zai samu ya bacci lafiyayye. To shikenan, to na barka lafiya, ni ma zan je ina da aiki kaza, in na gama yanzu zan zo, ko makamantan irin wannan. Shikenan lokacin nan zai bacci yana cikin annashuwa da jin daɗi.
In ya so matsalolinki, ki tunanin wani lokacin da za ki gaya masa su. Rayuwar aure ya kamata ya kasance tana da tsari. Lokacin da za ki gaya masa matsala, ya kamata ki fahimci wannan lokacin. Ki fahimci lokacin da yake cikin zai iya fahimtar ki akan matsalar da za ki iya gaya masa, ki gaya masa. Amma wasu matan mu ba haka suke ba. Miji yana shigowa gida, ya dawo ya gaji, ofis an caza masa kai, ko kasuwa an caza, babu ciniki. Baki san da aka yi dawo, zai iya bashi ya ɗauka kuɗin mota ya dawo. Ma yana zuwa ya zauna, ba sannu da zuwa, ba waye da sauran. Yauwa ka dawo, to dama ina jiran ka ne ka dawo. Dama ka ga baka ba mu kuɗin kaza ba, baka kaza ba, baka kaza ba. Wani in ba ya kai zuciyarsa nesa ba, sai ya make ta, sai ya make ta wallahi. Yana ganin cewar gashi ya dawo cikin wahala, cikin tashin hankali da gajiya da waye da sauransu. Dan me zaki zo ki ringa masa wannan? Ba magana mai daɗi, ba sannu da zuwa, ba ya kasuwa, ba kaza, duk babu wata magana da zai ji sanyi a ransa. Kawai yana durowa, yau dama jira nake ka dawo. An yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, baka ba mu kuɗin kaza ba, mai bin mu bashin nan ta kaza ta dawo, an yi kaza. Sannan kuma duk matsaloli kawai ki zo ki cika masa kai da matsala. Ki gaya mun dan Allah ya za ya saurare ki a wannan yanayi. Shi yasa zaka gani da yawa namiji yana samun kansa a wannan halin zai make ta. To ya kamata duk waɗannan abubuwan ya kasance mun koye su. Bayan wannan kuma abin da ta ja hankalinta a kansa, abu na bakwai shine me take kai ma duk yadda za ta iya ta san yadda za ta kula da dukiyarsa. Ta kula da dukiyarsa abu ne mai matuƙar muhimmanci. Da yawa daga cikin mata zaka ji suna complain, suna kukan cewar matansu, mazansu ba su amince musu ba, ba su san me suke da shi ba, ba san taskarsu ba, ba su da mukullin kaza, ba su. To ai ke kike ja lokacin da mijinki ya gwada ki ɗaya biyu, ya ajiye kuɗinsa a waje, ya ajiye su a wannan, ya ajiye su a jihu. Wani zubin da gangan namiji zai yi, ya san kaza ne ya bar shi a jihu, ya ga idan kika zo haɗa kayan wankin sa koya da sauransu, zaki dan zare masa su koyaya. Akwai macen da ita ɗabi'a ta namijin yana zama ya cire rigarsa ya ajiye ta, ya san musamman rigar da ta san cewar ya sa ta yau, ya sa ta gobe, jibi canza wata zai yi, za ta fara masa laluba ne, za ta fara masa lalibi. To kin ga kuwa wanda kike wa mijinki lalibi irin wannan, ya kuma sani har ya gane, misali ko tun bai sani ba har ya gane, ko kina masa yan ɗauke ɗauke, ya za ya ji daɗin rayuwa da ke a haka? Zai ganki kawai wata ɓarauniya ce ki. Allah ya datar da mu. Da haka insha Allah fitowa ta gaba za mu dora akan inda muka tsaya. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kusan ginshiki na samun